Jama'a masu kallo da saurare, barkamu da warhaka. Sannu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jale da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Wanda kowane Durba, ni ne Abdullahi Baba Yusuf dan Yamuri Hasawa nake jagorantar shirin. To a tare da ni a kowane Durba din akwai Fati Silili, Yar Filinge, Fatutuwa, Fati. A'a, ba zai ji mutuwan jirgi a bakina ba. Kai ka fada sunanka da bakinka.
Yanzu da in yi ɗaiɗai da kai.
Ka yi goma goma ne da ni. A'a, ka fada sunanka mana, na ruwana.
Ba kai ka sani.
Me ya haɗa jirgi da moto? Kin ga kin sa pastor yana yi, yana maka dariya haka. Amma ni ba ruwana, ka yi magana mu ji.
Jama'a, assalamu alaikum. Mishil kul yom la, ana usmi Fatima Idris Abdullahi, Fati Shuwa Nasarawa.
Gengeri Gengeri dai, Allah dole abu ya baka dariya.
dai. Shinu hana dihik kuma? Shinu hana dihik?
Ka sake fada, don Allah ka yi.
Ana ma gulta usmi Fatima Idris Abdullahi Fati.
Ana mana gurguru.
Bes hana dihik kuwa?
Gurguru.
Inta bas gurguru ai. Gadduma.
To bari fada maka wani abu, Fatutuwa. Wallahi tallahi kar ka zage ni. Kar ka kuskura ka zage ni. Ina ga girman ka a office wannan.
Ana mala ni ayirak.
Ni ne ayira ko? To wannan da Samson Yahaya Sani kana yi. Da Samson Yahaya Sani kana yi. Ba wani magana ana. Ko kuma bari zan hada ka da Pastor Gubici. Wallahi tallahi. Shi ne babanki.
Pastor Gubici?
Eh.
Abu ite ma isai leshi kula.
Shi Pastor Gubici din?
Ma isai leshi. Abu wa idauri wallahi.
Da Allah. Ai, Allah, na gode maka. Wato Pastor Gubici dai dauri ko?
Pastor Gubici ga idauri.
Ni ma na gani ai.
Ana kan na kalla ille Fatutuwa, Fatutuwa.
Allah.
Wallahi, kulli yau.
Kulli yaumin ni ma na ga Fatutuwa, Fatutuwa.
Hatta sallamta sai gala.
Amma kulli yaumin, Pastor Gubici fi Fati Silili.
Ma ana arufa. Da inta bas gulta ana ma ana arufa.
Ana arufa.
ma ana arufa, ma ana
Arufa dai, an ce harufi ne ko? Harufi ne ai.
Ana ma gulta lek harufa.
Ana min guru.
Ma gulta lek harufa. Ma ana arufa ana gulta.
Allah, na gode maka.
Nyamiri.
Eh, Fati Silili.
Amis nadini fi telefon, gulta le gal inta mardan si.
Eh, gashi ana ai telefon din.
Allah yashfik.
Eh, ana yashfik fi Ngengeri dai. To wannan haka yake. Kun ji ni da Fati Shuwa ta nuna muku cewa lalle Shuwa din ne. To kamar yadda kun sani, aladun wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam. Bayan mun dan yi chatting tsakanina da yarinya na Fatutuwa. To, kuma shirin Najeriya Daya Harshe Dambam yana ba da dama domin gayyatan baki ko bakuwa a cikin shirin.
Wannan gaskiya ne.
Muna tattauna muhimmancin wato har kamar yadda Fati ta muku ana wannan ta nuna muku ita yare ta yare Shuwa ne. To wannan shiri Eh, dai haka ne.
na yi riko da yaren sosai.
Amma me yasa kana yi Hausawa? Idan an je wani wuri sai ka ce akwai wasu sai su ce su Hausa Fulani, Hausa menene, Hausa, to ke Hausa menene?
Ba zan yi, ni Hausa Shuwa.
Hey, Allah, Allah, na gode maka. Allah, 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 na gode maka.
Ai, bayan da za in shiga ko ina, ina kamar yanzu inda na yi yaren ne, kaga kai baka jin komai. Ni ina maka yare amma kai kana mun Hausa.
Eh. To shi ne yasa ka zama Hausa Shuwa.
Shi sa
to haka, to shikenan. To kamar yadda mun fada muku, muna iya bakin kokari wurin mun gayyata mutane a cikin shirin domin mu walwale jele tattabawa, musamman akan zaman lafiya da haɗin kai. Sannan kuma muna tattauna yadda zai a bi a kara dawo mana da zaman lafiya. Sannan kamar Gengeri dai da yana da yare bai iya yaren shi ba, wasu kuma akwai irinsu da dama wanda suna da kabila, amma wani ka ba shi dama ya yi yaren shi ma bai iya ba. To wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam yana dawo da martaba harshen kowane girman kabila da kankantan shi, duka guda daya ne. Sannan idan har kana da kabila ma da bai sani ba, wannan shirin kofa a buɗe yake. Za ka iya neman mu domin mu zo mu kuma tattauna da kai akan muhimmancin yarenka. To a yau akwai wanda ɗaya ne daga cikin masoyin wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan masoyin shirin Najeriya da Harshe Dambam, wanda kowane Durba yana tare da wannan shirin, duk da cewa wannan ba shine karon farkon da ya shiga cikin shirin ba. Amma a yau ya kara shiga saboda zai mu tattauna abubuwan da dangantakan da ya shafi irin wannan lokacin na bikin Kirsimeti. Wannan kuma ba kowa ba ne illa, sai ka fada musu sunanka da bakinka ko?
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne mai suna Yakubu Luka, Maji Daɗi Barakallahu. Ina ma kowa barka da wannan lokaci.
To kun ji sunan shi Yakubu Luka. Idan dai kana tare da wannan kafa na DITV, zai ku ji Yakubu Luka yana ƙoƙari wurin kiran waya. Haka duk saƙonni yana iya bakin ƙoƙari. Da dadewa fa, tun da na san shi zaka ji Yakubu Luka, Yakubu, sai har mun na zo na ashe Yakubu Luka ma dai zai shiga cikin gidan nan.
Tun ban wuce girman gangari da ba.
Eh, tun kana kaman gangari dai wallahi. To Yakubu Luka, muna maka barka da zuwa wannan kafa, duk da gidanka ne, amma muna sake maka barka da zuwa da fatan ka zo lafiya. To kafin mu tattauna da Yakubu Luka, akwai na hannun hagun Fati Silili.
Na hannun dama na.
Bene ne na hannun
daman ka? Na hannun dama na. Kowa ya san na hannun dama na ne. Za ka so na hannun hagu ba.
Ya sai a kallo ruwa kwado ya mishi kafa.
Ba wani kafa.
Bari mu je ga Samsu Haya Haya Sani idan ba mu kada mu kurba ala birshi, idan mun dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Samsu Yahaya Sani, gare ka. Wannan haka yake. Kin ji Gangari dai ya ji an sa waƙa yan garin su. Shine sai haka yana Eh, ashe ban san shi ma daga ci aka zo.
yaka. Baka ga tsumin shi ya tashi?
Wai Gangari da yana tambaya na wai me ya hada Gangari da kuma Niger. To, ake sai abun baban da ya zo daga can sai ya yi branch a Gangari da daga can sai aka dawo Kaduna.
Kuma fa yayi kama da su. Da gani ma babu.
Ka duba idon dai mana.
Ai, yanzu na Yanzu na
Kana kallo ka ido din. Ai, ana gane ya. Amma mutane kuna da kabilun ku, amma kuna nema ku. Amma ai Hausawa ya ce sintacce mage ba zai taɓa
gani. Mage. A, ashe fa an yi Hausa.
Ai, sintacce mage ba zai taɓa ganin mage ba.
Wannan gaskiya.
To wannan haka yake. Kamar yadda kun ji tun daga farko, bakon namu a cikin shirin shine Yakubu Luka, wanda ya yi takekeniya tun daga garin Barakallahu, ya kuma shiga wannan kafa domin mu zanta da shi. Yakubu Luka, kwanaki kadan ya rage a shiga Bikin Christmas, wanda tun yanzu ma na san an fara wato shirye-shirye da sauransu, wanda kowane Kirista dai a irin wannan lokaci yana ƙoƙarin ya gan wato irin wannan lokaci na bikin Christmas. To abun da zai mu tattauna a kai a irin wannan lokaci, dangantakan da ke tsakanin wato Kirista da wani addini, musamman addinin Musulunci, da irin wato zumuntan da ake kullawa a tsakanin wannan mutane. Yakubu Luka, da yawa yanzu zai ki gan wato ana ƙoƙari, ko in ce mutane ma sun raba kansu. A da, a irin wannan lokacin zai ki gan Musulmi yana taya Christian murna irin wannan lokacin, har ana je gidan juna a dafa abinci a kai ma wannan, sakamakon zaman da yana nan tare. To a yanzu wannan kowane addini suna ƙoƙarin su raba kansu. Wannan ya je ya zauna unguwan shi daban, wannan ya je ya zauna unguwan shi daban. To godiyan da muke yi a unguwan Barakallahu, unguwa ne wanda ya hada Musulmi da Krista, kuma kuna zaune lafiya ba tare da an taba jin wani wato matsala a tsakaninku ba. Yaya kake gani zai ka yi kira ga 'yan'uwanka Krista da kuma makota Musulmi da ya kamata a hadu a taya juna murna, da kuma yadda zai a dawo da wancan dangantakan da yana tsakanin al'umma da yare daban-daban, addinai daban-daban, yadda za a yi a dawo da shi ya zama cewa ana yin abun tsintsiya maɗaurinki ɗaya?
To, jama'a, ina sake cewa barkanmu da warhaka. Abin da zai sa mu sake dawo da wannan martaban da da muke da shi, ko da shike har yanzu akwai, domin na Allah bai karewa. Kuma waɗanda sun san me suke yi akan addini har yau suna yi abin da addini ya koyar. Da farko kiran da zai ma Musulmi da Kristoci duka shine kada ka rena kowa. Kuma sa'an da ka gan wani yana yin addinin shi, kada ka rena mashi addini. Domin in ka rena mashi addini, to wannan abin da ake so mu zama ɗaya zai zama ɗayan nan ba za mu samu ba. Ko kafin in zo nan, irin hiran da muke yi kenan da abokanenmu. Kuma waɗanda na zauna da su muna wannan hiran su ne makwabtanmu Musulmai. Mun taɓo irin waɗannan abubuwa, abin da yake kawo zamantakewa ta ɗaure. Ka gani duk wayannan abubuwan da sun kawo, waɗanda ba su son zaman lafiya su ne su koya aka yi, su dai ba zaman lafiya suke son ta ba. To amma mu da muke da addini, mun san menene muke bautawa, shine Allah. To bari kowa ya bi abin da Allah ya koyar. Ai babu inda Allah ya ce ka rena wani. Dukanmu a Najeriya gaba ɗaya, ko mu ce duniya gabaki ɗaya, babu wanda ko shi an saro ice ne ya fito. Dukanmu Allah ne ya yi mu, kuma Allahnmu ya yi mu da manufa. To kada mu yarda mu rena juna. Addini, kada ka rena addinin wani. Yadda kake girmama addininka, to na wani ma ka girmama shi. To za a zama ɗaya, za a yi tafiya tare. Abin da kuwa ya kawo rabuwan kai, domin rashin ganin muhimmancin addinin juna. Wannan yana ga nashi ne yafi, na wane ne yafi, akwai reni tsakani. To ai dama ana zama ɗaya, amma waɗansu kalila ne fa suka kawo rabuwan kai. Ko mu da muke zama a Barakallahu, ai ba son wani ne wani a ci gaba da wannan zaman lafiyan ba. Kuma duka aikin shaidanci ne. Domin shi shaidan kowane lokaci inda za a zauna ana wasa da dariya, to shi nan ba nan yake so ba. Shi yana so inda za a yi bakin ciki ne. To duk wayannan abubuwan shaidan ne wanda ya kawo shi, ya saka shi a halin waɗansu wanda ba duka suke amfani da shi ba. So ina kira ga dukan Musulmai da Krista mu zama ɗaya. Allah ne ya yi mu. Kuma yadda na yi magana, renan juna, idan ko a gidanka ne, idan kaninka ma, ko aka ce kaninka ne yana rena ka, ai ba za ku zauna lafiya ba. To balantana a ce kun haɗu ne, dukan mu fa mun zo cirani ne. Duk wata rana za mu koma. Zaman mu a duniyan nan na ɗan lokaci ne. To kada mu rena juna. Allah da ya halicce mu ya yi mu da manufa. Kuma don mu bauta masa ne, ba wai mu rena juna ba ne. Kiran da zan yi ma dukan mu kenan.
To, Yakubu Luka, kamar yadda kai a unguwanku ne Barakallahu, kuna zama ne addinai daban-daban, kabilu daban-daban. Kuma kamar yadda na faɗa a farko, a tarihin Barakallahu ba taba jin an ce sau ɗaya ga shi an yi rigima ba. Yaya kake gani, wato kai da kana zama a cikin unguwan da yana Musulmi da A hade da kabilu daban-daban, ya kana ganin bambanci wanda sun ware kansu gaba daya, sun ce, "A'a, mu musulmi ne, bari mu ware unguwa mu ne musulmi. A'a, mu Christian ne, bari mu ware unguwa mu ne Christian." Yaya kana ganin abubuwan da aka rasa ne, wato dangantakan zaman da ake tare din nan?
To, akwai abubuwa da yawa da aka rasa. Kamar yadda na riga na faɗa kafin in zo nan, kusan ma kamar shirin da muke yi kenan da waɗanda ma na zauna a cikin anguwa da su. Kuma ni kaɗai ne a cikinsu, duka musulmai ne, muna tattauna akan irin wannan. Kaga duk inda aka ware cewa jinsi ɗaya ne suna a wannan wuri, akwai rashin ci gaba, za a ci baya ne. Kuma na sha faɗin wannan da cewa duk al'umma wanda tana da addini ita kaɗai ne, to ba za ta ba da muhimmanci addini kamar wanda sun haɗu ba. Kuma nakan yi misali da garin Barakallahu. Duk garin da ya zama da cewa musulmai ne zallansu, da garin da kuma ya zama ta cewa akwai musulmai akwai Krista, to nakan ce waɗanda sun zama a haɗe su ne sun fi sanin addini, yadda za su ba wanda ba addininsu ba muhimmanci, ko kuma su ba shi martaba na makwabci. Amma wanda yana a jinsi ɗaya ne, za ka gan ba zai fahimci abin da ake magana akan makwabci ba. Wani yana gani ɗan uwan shi musulmi, musulmi shine musulmi. Wani yana gani ɗan uwan shi Krista shine Krista. Amma kamar ni da ina a Barakallahu, na san zaman da muke yi da waɗanda suka zamanto ba musulmai ba, Krista ba ne. Ina da wani makwabci wanda duk shekara, duk shekara, gashi ni ina gani shi baba ne a wurina, wanda in ana sallah ina kokari me zan samu in kai gidan shi, domin ni in tallafa mashi, domin ni matashi ne. To ko jiya jiya nan sai da ya ba da sako a kawo gidana a ba matana. Kowane shekara sai ya yi wannan. Kowane shekara sai ya yi wannan. Kuma musulmi ne. Kaga na ji daɗin zama da su. To in ana zama a haka nan, duk lokacin da sallah ya zo, kai da ka zama musulmi, Krista ne, bari ka ga muhimmancin wannan sallan da za a iya zama kai ne. Kamar gidana yanzu, duk wani sallah, to in aka ce gobe ne sallah, to matana fa abincin da za ta yi na yau, to za ta yi wanda za mu ci ne kawai da daren ya kare. Domin wanda Krista musulmai za su shigo da shi, ba za mu iya ci ba, har za mu yi kwana hudu, uku muna ci. Su ma haka nan, yanzu Christmas zuwa ranar Juma'a, idan saboda Krista ne ba zan yi dahuwa ba, don kowa na da shi. Amma yanzu matana sai ta yi dahuwa, sai ta sa ɗora tukunya sau uku, domin waɗanda zan ba su musulmai ne wanda muna zama mutunci da su. So ina kira da cewa waɗanda suna warewa ɗin nan ba ci gaba ba ne. Ba za a yi ci gaba ba. Amma idan kuna zama kun haɗu ne da wata al'umma wanda addini ba ɗaya ba, za ku san darajar juna, za ka san ya ne ya kamata ka zauna da wanda ba addini ɗaya ba. So ina kira, wannan warewa da muke yi ba yana kawo ci gaba ne a Kaduna ba. Shi yasa za ka gani yanzu 'ya'yanmu in sun taso ba su san wani kabila ba, ba su san wani addini ba, domin an zama jinsi ɗaya ne a wannan wuri. Da makarantunmu za ka gani ga musulmi ga Krista, ana zama wuri ɗaya, an san wannan, har akwai wani abu da da ake assembly. Idan an zo addu'a na musulunci ne, ni Krista ne, sai ka ga har ma ina koya, domin ana yi duka. Duk inda zan je zan san akwai musulmi, akwai Krista. Amma yau irin ware wannan da ake yi, to wani ma idan Krista ne sun ware, to akwai yaron da zai taso ma bai san akwai wata kabila ko wani addini kuma ba, sai nashi. To ka gan tun da nashi ne kawai ya sani, gobe ba zai ba da muhimmanci ga wannan addinin. Amma in kuna zaman tare ana cuɗanya, a ga musulmi yau su suke sallah, Krista yau su suke Kirsimeti, to ka gan waɗannan 'ya'yanmu za su iya gane cewa ashe ba mu kaɗai ne addini ɗan kaɗai nan take yi ba. To ina kira, ware wannan da muke yi ba zai haifar mana da alheri ba, sai dai ya kawo mana ci baya.
Wasu suna tunanin cewa to tun da irin wannan rarraban ya zo, wasu addini sun ware kansu a matsayinsu na addini guda, wasu kuma addini sun ware. Wasu na tunanin rashin jituwa ma da yana faruwa a tsakaninmu kamar yana da nasaba da rabuwan da aka yi. Misali da ka yi magana primary school, tun da ka fara primary school a baya, a lokacin da kuna aji, zai ka ga ga kujeranka, ga na Tanko, ga na Jekeli, ga na Emeka, ga na Paul. Addinai daban-daban, kabilu daban-daban, haka aka taso. Kuma masu bincike sun nuna Zumuncin da yana tsakanin mutanen da suka fara yi tun daga makaranta, to wannan zumuncin baya karewa. To baka ganin an samu ɗaya daga cikin nakasu na rashin dangantaka tun daga kan yara, shi yasa kiyayya daga abu ya faru yanzu sai kaga wannan ya ce wannan ba kabila na ba ne, buga shi, wannan ba addini na ba ne, buga shi. Wasu na tunanin wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da yana haifar da kiyayya a cikin zukatan. Misali, abokaninka da kun yi primary school da su, har yanzu kuna wani dangantaka da idan kun hadu kuna gani kamar 'yan uwan juna ne. An tashi tare, an ci abinci tare, kun tashi makaranta, ya tafi gidanku, kun je ya yi barci, mamanka ta buga shi dan ya yi abun da ba kyau, ku je ka yi, shi ma wancan an gyara su, an ba su tarbiyya mai kyau. Amma yanzu babu. Idan kai musulmi ne, musulmi ne kadai zai ku yi dangantaka da su. Idan kai Kirista ne, Kirista ne kadai zai ka yi dangantaka da su. Ba ka ganin wannan a matsalar da aka samu yana ɗaya daga cikin da aka fara samun wannan matsaloli?
Wannan yana ɗaya daga ciki, shi ya sa yaran da suke taso yanzu su ba su samu wannan tarbiyyan ba. Su tarbiyyan da su suke samuwa kenan shine wani musulmi musulmi ne, wannan shine ɗan uwana, wancan kuma Krista Krista ne, shine ɗan uwana, wanda kuma ba haka yake ba. Duk inda ka zauna yanzu ina tare da ku, ku zama 'yan uwana yanzu. Don ko da menene zai faru da ni yanzu, 'yan uwana ba su nan, ba su san me ke faruwa ba. Ku ɗin nan ku ne kun zama 'yan uwana. So yana ɗaya daga ciki da ya sa yaran da suke tasowa yanzu, abin da ya iyayenmu suka taso da shi, mu 'ya'yanmu ba sa samuwa, sai kiyaya suke samuwa, domin an raba tsakanin abin da da ake yi, wanda da za ka gani musulmi zai je gidan Krista, ya je ma har ana bacci tare. Amma yau babu wannan baccin tare domin an raba. Kuma rabuwan, ko waɗanda ake cewa sun raba, mun san cewa ba son kowa ba ne a raba, amma damuwa ne ya kawo, wanda ana ƙoƙari domin a raba, a kawar da wannan damuwa ne. Menene ya kawo sanadiyan rabawa? A'a, muna zaman tare ne, kai musulmi ni Krista, an samu saɓani, sai ni Krista na zo ina ƙone maka gida, ko kai musulmi kana ƙone min gida. Ai ina ga abin da duk ya kawo mana rabuwan kai kenan. Wani lokaci mu daina magana kan siyasa siyasa, to kowa ya bi abin da addini ta koyar mana. Menene addini ta koyar? In muka dawo kan addini, abin da addini ta koyar akan rarrabuwan kai, ka dawo tsakaninka da iyayenka, me suke koya maka game da zama da makwabci? Ai zaman lafiya ne, addini ma haka yake. To idan muna duba irin wannan yadda 'ya'ya suke tasowa yanzu, saboda zaka ga makarantu har akwai, zaka ga waɗansu makarantu yanzu cewa a wannan makarantu na islamiyya ne, wanda zaka gani an haɗa yanzu da primary school da islamiyya a ciki, wanda ka ga Krista ba zai je wannan wurin ba. Zaka ga an buɗe wani na church ne, wanda musulmi ma ba zai zo da ɗanshi a wannan wuri ba. To duk wani koyarwan da ana yi, za a yi koyarwa na bokon, ana koyarwa na addini. Amma ka ga irin makarantun gwamnati nan yana koyar mana da abin da zai zama to na boko, akwai sashen da zai ai akwai malamin Arabic, akwai na CRK. Kowa yana da lokaci in yayi za a zo ya koyar. Wancan kuma zai zama to na boko ne, dukan ku kuna wuri ɗaya, ya nuna maku da cewa dukan ku ɗaya ne. So wannan abin da ake kawowa shine yana kara sa 'ya'yanmu, musamman 'ya'ya da ake haihuwa yanzu, waɗansu ba za su san cewa akwai wata addini ba, barantana ya ga darajar wani addini. So daga nashi sai nashi, wanda ina kira ga al'umma gaba ɗaya, ya kamata mu dawo da abin da ya zamanto cewa menene ake yi da. Idan iyayenmu sun zauna lafiya, me ya sa mu iyayen yanzu ba za mu kawo abin da kakanninmu suka yi ba domin a ci gaba da zaman lafiya?
Fati Sirili, kin ji yadda mun tattauna da ni kaina kan ga jikina yayi weak saboda kalamin da ya faɗa ya shiga zukata na
barkatai. Ai kaga sai jinjina kai nake.
Duk da dai kana ji haushi baki ce ba ka yi yaren ka sosai sosai ba. Yanzu a ƙarshe Fati, duk da na ga lokaci yana ja, ga kuma masu kiran waya suna kira, za mu ba ku haƙuri tunda ba zai mu samu daman dokan wayan ku ba, lokaci ya kawo. Amma ke a ƙarshe me zai ka iya faɗa game da abubuwan da shi?
Duka bayanan da Yakubu Luka ya faɗa gaskiya ne. Idan fa aka ce za a dinga nuna bambanci, to fa ba za a zauna lafiya ba. Ni musulmi ne, a'a, kai wancan Kirista ne, babu zaman lafiya, babu girmama juna, to ba za a taɓa zaman lafiya ba gaskiya.
Wannan gaskiya.
To Yakubu Luka, a ƙarshe magana ɗaya zuwa biyu wanda zai ka yi, wanda watakila kana so ka faɗa ban tambaye ka
ba. Tambaye ka ba.
To, abin da zan faɗa, wannan kalman da ni ina amfani da shi kullum don ina jin daɗin shi, rena juna. Kuma ina faɗa wani abu da cewa ba wai ba za mu iya samun saɓani ba, amma duk abin da za a yi, a yi shi don Allah. Za ka gan cewa za a yi sulhu ne, amma wani zai nuna maka da cewa da shike kai musulmi ne, shi yasa ya yi haƙuri. In ka samu Krista kuma ya ce da shike shi Krista ne sai ya yi haƙuri. Wato yana nuna da cewa inda Krista ya samu musulmi ne to ba zai haƙuri ba. In musulmi ya samu Krista ne ba zai haƙuri ba. To ko ka yafe, ne kan ce wannan ba ka yi don Allah ba. Ko menene aka samu saɓanin shi, to a yi haƙuri don Allah, to za a samu zaman lafiya.
To wannan gaskiya ne.
Sannan muna nan zuwa, ni ma zan ɗauki wanka. Ina nan zuwa.
Zaki zo ki, ai dole ne, ai dole ne. To masu kiran waya, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, mun muku laifi, ku yi haƙuri. In Allah ya yarda, a ranar Durba mai zuwa za mu dora daga inda muka tsaya. A madadin rankataka shugaban kafan sadarwa na DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad Baya Goya Marayu, a madadin shugabannin wannan gidan tun daga sama har kasa, a madadin repli na wato Gangare dai, a nan kuma TC akwai Samsu Haya Haya Sani na hannun daman Fati Silili. A kasa kuma akwai kowa da kowa da nake musu fatan alheri, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Damban. Sana bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
Kowa ya fito, kai babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya. Uwar mu ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya.